BSD Brother TV.
Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode.
Agaji, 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 agaji. Ita rayuwa sai da agaji, mi wa junan mu agaji, agaji. Rabbi sarki gwani guda, shi ya nufe mu da agaji, agaji.
Hajjaju, na shigo na ta sallama har in zo na, me yake faruwa?
Baka ganta ba?
Ban gane, ban ga Abida ba. Fita ta yi ko kuma yaya?
Ina yaro Aliyu mai mota. Shi ne fa ya zo gurin ta zance. Shiru shiru, ta dawo bata dawo ba, na leƙa kuma na ga ban gansu ba. Yan tsakani da Allah haka ake daga zuwa gurin zance gurin yarinya kawai sai ka ɗauke ta ka sa ta a mota ku tafi?
Tun yaushe kenan wannan al'amarin?
Tun ɗazu mana malam, an fa daɗe.
To lallai ko in haka ne aiki ya same mu, aikin ma kuma ba ƙarami ba. Duk da dai shi arziki kashi ne, tako shi ake yi. To ya kamata lallai lallai ne in sa ido akan duk lokacin da ya zo, mu zuba ido akan shi mu ga yanayin rayuwarsa. Domin bai dace mu ƙyale su haka kawai su zauna sakaka mu rabu da su a haka ba.
Kaga dan Allah malam dakata. Wannan lokacin fa ba na mai da martani ba ne. Yawwa. Lokaci ne na yaya za a yi a samu mafita. Kawai a san yadda za a yi shi ne kawai, amma ba martani za ka mayar ba yanzu. Sai a bari sai an ganta tukun.
Zan yi tunanin akan abin da ya kamata a yi, saboda bai kamata mu ƙyale su haka ba.
Yanzu ke Abida, don girman Allah, da kanki kika ɗauki kuɗin nan kika kai mai har ofis?
Kin fa san zan iya, kuma kin san cewa ba zan maki ƙarya ba. Wallahi zan iya komai domin na ceto sana'ar Abdul. Kin san ba ni da sama da shi, kuma idan na gina shi ai kaina na gina.
Ki dai kula, don wata rana zai zo ya kashe miki gida da kishiya.
To ni ina ruwana, idan zai auro dubu ma ya auro su, ai dai ni ce a gidan ko kuma ni yake so.
Dama zuwa kika ki kashe mata zuciya? Tana maganan kishiya kishiya, ke kin yi shirim a nan da ke. Kin tsaya kina sauraron ta. To tsaya ki je. Kar ki lalata min ya da rashin maganar kishi. Kar ki sake ki lalata min ya, ke kuma kin zauna kina sauraron ta. Ko? Tashi ki fita.
Yi haƙuri Umma, zan.
Eh, ki tashi ki fita. A gurin me? A gurin me?
Allah shiga ta mala.
Alhaji Baba. Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Ba gajiya. Alhamdulillah.
Ai na dawo gida sai aka ce mun ka zo nema na baka tadda ni ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Na ce to tunda malam ya tako da kafansa ya zo, to ba haka kawai ba ne. Shi yasa ban yi ƙasa gwiwa ba, na ce to zo.
To abin da yasa na je maka.
Na'am.
Na je ma ne akan zancen wannan yaro Tunziri. Ya kamata ka ɗauki matakin da ka ɗauka akan sa ba don komai ba. Duk abin da ya jawo cewa za ka kai ka ɗaure magindi a gidan kai ke a zaune. Idan ya ƙi kuma ni na ganin ka da hukuma, domin ni ma fi ƙarfi na. Tunda ka gani haihuwarsa da kurin ban ba. Tunda ɗalibi na ne. Haka ne ko baka ba?
Wato malam, ban tari numfashinka ba. Lokacin da na fara ganin yaron nan a ƙofar gida, ni da shi sai da muka yi magana. Kamar na san za a yi haka. Na ce mishi don Allah ya taimaka ya canza wuri daga ƙofar gidana. Buɗe bakin yaron na ce mun yi Allah ne yake zaune da shi a wurin, ba wani ne zaune da shi ba. Na ce mishi haka ne, amma ni ma zan roƙi Allah nan da ya kawo ka ya ɗauke min kai. Amma tun da an yi haka malam, insha Allahu rabbi zan san abin da ya kamata in yi akai.
Dama shi ne neman da na je ban same ka ba. Eh, to na gode.
Zan koma.
To na madalla.
Na gode.
Madalla baba.
Allah saka.
Madalla, madalla, madalla. Alhamdulillah, to madalla. Madalla.
A gaida iyali.
Amin, amin dai. Allah shi ya mana su kuma. Eh.
In shaye-shaye mu agaza musu, makarantu mu agaza musu, matasa mu agaza musu, tsofaffi mu agaza musu. In yara mu agaza musu, mabarata mu agaza musu, kowa yana buƙatar.
Ah, Salaha.
Na'am. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Ya na ganki a cikin wani yanayi wanda ban saba ganin ki a ciki ba haka?
Ai wallahi Usi, ka bani mamaki.
Ban fahimce ki ba. Ya kamata ki mun bayani ta yadda zan gane.
Ai ka fi kowa sani Usi. Ashe ka san abokinka yana tare da wata wacce yake so bayan ni, amma ka rufe ni ka kasa gaya mini. Me na rage shi da shi?
Sha. Na san dai duk wannan hargagin da ke ba zai wuce akan Abida ba.
Ka ce ka ma
To kwantar da hankalinki. Duk abin da kike tunanin kin yi akan Abdul, Abida ta riga ki.
Gaskiya ne Usi, dole ka faɗi haka mana. Kenan tana taɓuka muku. Shi yasa har aka yi haka. Ashe cin hanci kai ma take baka. Shi yasa kuka rarrafe ni. Ai ina tunanin kamun ma ta mai ni ne muku.
Sai ka ce ba mace ba Saliha? A iya ruwa da kai ne.
To dakata. In dai haka ka ce iya ruwa fidda kai, to zan fidda kaina. Tun zan nuna maka cewa ni macen ce. Za ka gani, ka zuba ido ka ga, za ka gani ni da itan ma zai ka da wani.
Kin ga ni wannan ba ma shi ne a gabana ba, aiki nake ciki. Kin ga tafiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma, wai kin ji me ke faruwa da Abida? Yanzu kin ji mutum na uku kenan fa ya zo gurinta. Wai me take so ta haɗa wa gidansu ne? Me take so ta zama? Umma, magana nake, me ke damun ki ne?
Uwarki ce. Ya za ki kawo min wani magana banza a cikin gida? Ai farin cikin uwa ne a rayuwa ta duniya a ce yau tana da 'ya budurwa, 'ya'ya maza suna sintiri a ƙofar gida. Eh? Amma ni tun da nake zaune da ke a cikin gidan nan babu wanda ya zo ya ce salamu alaikum ki fita ki je ki same shi a ƙofar gida. Kin zo kin kawo min munafuncin Abida. Eh? Bari ki jin gaya miki. Ki shiga taitayinki. Da ni da ke a cikin gidan nan gashi mun zama ɗaya. Kaɗan ya rage yanzu ki taddo ni. Kaɗan ya rage ki taddo ni. To mun shiga watan cin mutunci tsakanina ni da ke. Na fi so in ga ana min sintiri a ƙofar gida.
Umma, ba za ki gane ba ne, ni duk saurayin da ya zo wallahi bai haɗu ba ne a gurina.
Ba su haɗu ba? To ki haɗar da su. Ki haɗar da su na ce miki, in ga ƙofar gidana yana danƙam da mutane, abin da nake da buƙata kenan. Ya fi ma na gidan su Abida da kike magana.
Kin gane ko? Shine za mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan. Yawwa.
To shikenan, ki haƙuri, in dai wannan ne duk wanda ya zo zan kula shi.
Au, saboda gulma ma tana cin ki ma shine ma baki ebo ruwan ba kin zo kin kawo mana kika dawo haka. Ɗauki ki koma. Ɗauki ki fice ki je ki ebo man mutane ruwa.
Ke! Wace irin ɗabi'a ce wannan? Ki wuce ni a nan babu sallama babu gaisuwa sai ki can da gudu? Ban gane ba. Me ya faru, me yake damun ki? A'a, tashi ki mun bayani kai. Me ya faru?
Momi, Abdul ne fa wai na ji an ce har an bashi wata yarinya yana shirin auren ta, kuma wata 'yar matsiyata.
Ni fa ba na son fa ki dinga jin jita-jita. Abinda baki gani da idanunki ba fa, a ce ki dinga ɗaukar sa fa. Kina sawa a cikin kwakwalwarki kan wani ya zuga ki.
Ba jita-jita ba ne Momi, da idona na gan shi da shi da yarinya, kuma dama na daɗe ina sa a neman bincike a kan shi.
To ki kwantar da hankalinki. In Allah da ba abin da zai faru.
Momi, ni ba na son kishiya, kin sani ni tsoron kishiya nake ji.
Kishiya ba za ki ga kishiya ba idan ki. In dai ina raye. Kishiya ba ki ganta a cikin gidan nan ba. Babu inda za ki ga kishiya a naki gidan. Ba zai yiwu ba. Ni ce ba ni din ce. Ki bai da abun ma kamar abun wasan yara, kin ji? Ba dai kin ga abun ba? Je ki alwala ki sallah ki ga ya Allah bukatunki.
Momi, to ki kira shi ke ma ki mai magana.
Ni na san me zan yi, kawai ki je abin da na ga miki. Ai da yaƙi da ya so ba fa za a yi ba. Ai in dai ina da rai ba za a yi ba. Ai ba sai kin ga me zan ba. Nake ma taimakawa wasu can bare a bi izo gidana? Ina ai sai dai in ban da rai a ce aure Abdul ɗinki ya aure.
Umma, kin ga Abida, wallahi kwana biyu ban san me na mata ba, gaba ɗaya ta canza min.
Yo uwarki ce dan ta canja miki sai me? Ita ta haife ki? Kin ji wani maganar banza da na hufi. Ni ce na canja miki hankalinki zai tashi. A'a. Haba, ba na son irin wannan. Amin wa alaikum salam. A umma.
San da zuwa,
Umma, zo ta zauna. Bismillah.
Oyo Allah na.
Sannu da zuwa. Yawwa, na'am. Yawwa, sannu. Yawwa.
Abin da ya kawo ni zuwa ne in ji dalilin da ya sa Asiya take so sai ta raba Aliyu da Abida.
Umma, wai ni kuma Asiyar?
Ke dakata, ina zuwa. Sai kuma aka yi me?
Shine ai abin da nake so in ji kenan, me yasa hakan take kasancewa?
Umma, me shaida an yi hakan?
Wallahi Umma ba a yi ba, wallahi babu abin da na sani.
Au, ƙaryata ni zaki kenan. To tsaya. Kin gani? Su waye waɗannan? Kin gani? Kin ga ko menene a jiki? Kin ga hoton da yake jiki? To zan tafi. Zan dawo idan kun gama tantancewa su ne ko ba su bane. Ba shi kenan ba, Allah ba mu alheri.
Me gaskiya al'amarin abin nan da kika sani, gaya min shi gaba ɗaya kaf yanzu yanzu na nan gurin.
Na rantse Umma, wallahi ban san komai ba. Abu ɗaya na sani.
Yawa, sannu ka dai. Lafiya kalau, ba gajiya. Yawwa. Da wace ka zo?
A dama akwai abin da ya faru ni da Salaha ne, to kuma ina mata bayani ba ta fuskanta ba, shine nace bara in zo in same ki in miki magana.
Duk na ji komai. Ba abin da za ka layance mini. Shi yasa wato ita rayuwa ana son a tallafa wa ɗan adam. Amma in aka tuna irin sakamakon da ke biyo baya na wulaƙanci, na butulci, sai ka ga mutum ya fasa. Yanzu kai kamar ka ce za ka haɗa Salaha da wata ka aura, kai ka isa? Waye kai? Me aka yaushe ka taso?
Daga zo ka ci arziki? Daga taimako?
Na gaya mata, ita ma Sala ta sani, ita kaɗai zan aura, ta sani.
Babu wani magana ita kaɗai ka aura, ban gane ba. Kawai zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya. Ka je kai shawara da kanka. Idan Saliha Saliha, idan waccan ce waccan ce, ku je can ku karata. Babu fa dole a rayuwa. Mu ba mu maka dole ba. Daga taimako? A ci arziki? Get out.
Na gode sosai, a tashi lafiya.
Na agaza masa ya kai.
Isa ka ga mutum a rana ka bar shi kawai, inda hali ma kar ka shi ka tunkuɗa shi wuta. Wallahi. Amma da yawa idan an gansu a rana an jawo su inuwa, su kuma ƙoƙari suke turmusa ka a cikin wuta. Saboda ba a saba ba, a gada ba. Isa harkar ɗan talaka ba gara kawai talaka da talaka, mai kuɗi da mai kuɗi ɗan uwansa. Karambanin ma sa na ciki yayi goma na irin wa'annan. Ga 'ya'yan manya na 'ya'yan ministoci, 'ya'yan majalisu, 'ya'yan kwamishoni, 'ya'yan gwamnoni, kowanne na santa amma ta ƙi. Amma mu je zuwa, ba zan ƙyale ba.
Lokaci riga ya iske ni, Allahu ka zan mini garkuwa. Sun toshe ta ko'ina ‘yan uba, sai gashi na ɓulla ta can haka.
Lokaci riga ya zo masa, Allahu ka zan masa garkuwa. Sun toshe ta ko'ina ‘yan uba, sai gashi ya ɓulla ta can haka.
Allahu sarki na mai duniya, shi ya nufa da aje na fannin waƙa. Suka ce waƙar ba a ji ba, sai gashi na ji na a can haka. Ita dan waƙar za a ji ba, sai gashi na ji na ta can haka. Ba zato ko tsammani duka, BSD sai na ji na ta can haka. Hasada ta ke je na gani, ɗaya silar haɓaka ta fannin waƙa. Waƙa sana'a ta ‘yan uwa, kuma taimin komai a duniya.
BSD Brother TV.
Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode.